Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran duniya a taƙaice.
Wani harin bindiga a Louisiana ya halaka 'yan sanda uku ya kuma raunata wasu uku, lamarin da ya kara nuna ci gaban hare-hare da ake kaiwa akan 'yan sanda bayan harbe-harbe masu cike da takaddama da suke yi. Wani mutum ya buɗe wuta a wata kotun Ankara inda ya halaka mutum guda yayin da wasu manyan sojin ƙasar ke fuskantar tuhuma bisa yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata a Turkiyya. Wasu da ake zargi masu tsauran ra'ayin Islama ne sun kai hari a wani ofishin 'yan sanda a wata gunduma da kuma wani ofishin jami'an tsaro na musamman a Almaty, inda suka halaka akalla mutane uku. 'Yan wada abokan arziki sun halarci jana'izar Qandeel Baloch, mai tallata kayan zamani a Pakistan, wacce dan wanta ya kashe bisa abin da ake kira kisan kare mutunci. A karo na biyu, Venezuela ta sake buɗe kan iyakarta da Colombia a wannan wata domin baiwa 'yan ƙasar damar zuwa neman kayayyakin masarufi da magunguna.
Ƙarshen labaran duniya kenan a yau, mu huta lafiya.